Mu barkan mu da haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan kuma kun subscribe tun a baya, ku danna like, ku share bidiyon mu, kuma matsa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ya kamata Buhari ya riƙa biyan tubabbin Boko Haram naira 25,000 duk wata, cewar wani fasto. Wani limamin coci, Dr. Samuel Chukwuemeka Kanu Uche, ya nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙa biyan wanda suka tuba daga Boko Haram da kuɗi har zunzurutu naira 25,000 duk wata. Ya bayyana cewa yunwa da talauci ne ya sa matasan Arewa suke shiga ayyukan ta'addanci, ba ma na Boko Haram ba, na duk wasu al'amura na ta'addanci da suke faruwa a Arewa. Ya ce amma biyan su waɗannan kuɗaɗen tallafin za su taimaka su daina komawa ruwa. Samuel ya kuma bayyana cewar wannan shawarar tashi, idan za a yi amfani da ita, za a kawar da ta'addanci a jihar Kano, a jihar arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Me ra'ayinka mai sauraro, ko kuma me ra'ayinki akan cewa a dinga biyan 'yan ta'adda naira 25,000 duk wata? Haka anya ku zai haifi ɗa mai ido ga sauran al'umma 'yan ƙasa? To ku bayyana mana ra'ayinku dai. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Ku danna mana subscribe daga ƙarshe. Mun gode.